Masu sauraro, ina fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Amma kafin in ci gaba, ina tunatar da ku da ku danna mana subscribe tare da taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labarinmu da zaran an ɗaura. Haɗin Allah kashi na 17. Washe gari da asuba fari, Aliyu na gani shi da Sudais a filin jirgin saman Jidda. Suka shiga jirgi mai tambarin Soldiers da sauran Soldiers ɗinsa suka lula hours 8 suka sauka a filin jirgin Nnamdi Azikiwe da ke garin Abuja. Suna fitowa 'yan jaridu da 'yan gidan talabijin sai so suke su yi magana da shi, amma matakan tsaro sun hana su. Ba abin da ke tashi sai hasken cameras. Nan suka shiga motocin da suka zo daga Villa don tarbar su. Suka tafi. Suna cikin tafiya Aliyu ya kira Dr. Fuad yake faɗa masa sun sauka, a ina za su same shi. Nan ya ce, "Ku zo wajen masallacin Girka GRA, muna nan, an ɗaura auren Baffi da Innauro." "Da gaske kake?" "Eh wallahi, amma wallahi Baffi ya min daidai, wallahi ya yi maganin shegiyar matan nan da ta matsawa my 100% sure ɗita." Ya ƙarasa maganarsa tare da tuntsirewa da dariya. "A'a manya 'yan love, ka ce ni ba komai nake ba a kanka, surukar ta kake cewa haka, na yi sarkin surutu." Nan ya kashe. Kallon Aliyu Shirem ya tare da cewa, "Kai fa baka dariya sai abun mugunta, ina ruwanka na yi." Suka nufi unguwar Girka. Ba su zame ko ina ba sai masallaci. Suna zuwa aka ɗaura auren Inna Wuro da Baffi, suka nufi gidan su Inna Wuro. Suna zuwa suka yi parking, suka shiga cikin gidan Fattu da ke kicin da mai aiki ce ta fito don ganin ko su waye baƙin da Inna Wuro ta ce me za ta gani sai Aliyu. Cikin sauri ta ƙarasa cike da murna ta ce, "A'a, su mai jan kunne ne, ina harin tawa take?" Nan Fuad ya fassara wa Aliyu me ta ce. Nan Aliyu ya dariya ya ce, "Tana Madina." Nan Dr. Fuad ya faɗa mata me ya ce. Sosai ta ji bata ji daɗi ba da ba da ƙawar ta. Nan ta cika musu gabansu da kayan motsa baki. Inna Wuro ta shigo ita ma, wadda tana wanka suka shigo. Sosai ta yi murna da ganin su. Nan ta yi wa Aliyu godiyar abin da ya yi musu. Nan shi ma ya musu Allah ya sa alkhairi. Ya kalli Baffi ya ce, "Baffi, ina son magana da kai." Shi ko Baffi da ke cike da farin ciki ganin surukin nasa ne ya ce, "To, ina jin ka." "Yauwa, in ba damuwa mu je mota, Baffi." Nan ya ce, "Ba komai." Suka tafi mota. Ya kalli Baffi ya ce, "Dama Baffi, na karanta takardar nan da Inno ta bayar ne, shine nake son ka bani ɗayar, insha Allahu zan haɗa Aishatu da mahaifiyarta." Sosai Baffi ya yi murna da hakan. "To ba damuwa, amma takardar tana rugar mu." "To mu je." Nan ya umarci direba ya ja su, suka bar sauran soldiers ɗin a gidan. Suna zuwa Mararraba Baffi ya sauka, ya hau amalanke ya nufi cikin garin Jama'are. Ya nufi cikin garin Jama'are. Awar shi 3 ya dawo ya shiga mota tare da miƙa wa Aliyu takardar ya ce, "Gata." "Yauwa Baffi, na gode, ya mutanen gidan?" "Ai suna asibitin, Haɗiri ce ba ta da lafiya, asibitin Bokan Turai." "Ayya, ban sani ba wallahi, dan ban je na gaida ita ba." "Ai ba komai, mu je na gaida ita." Ya ƙarasa maganarsa yana mai buɗe takardar tam. Nan direba ya ja su suka fara tafiya, inda Aliyu shi kuma yana ɗaukar number, yana gama sawa ya ɗago a razane ya kalli Baffi tare da cewa, "Baffi, ai wannan ƙanwar mahaifina ce." Sauran kallon Aliyu Baffi ya tare da cewa, "Da gaske dan albarka kace kake faɗawan kace faɗuwa ta zo daidai da zama. Sunanta Ima, ba shakka ko ƙasar Saudiya ce," in ji Alhaji Bello. "Ashe ma 'yar uwar sarkin Makka ce kenan." "Eh wallahi kuwa, ƙanwar mahaifina ce. Lokacin da ta dawo ta ce ta bar yarinya a ga Najeriya, da suka tambaye ta tana ina, ban san me ta ce musu ba. Na ga an yi hacking ɗin zuwan ta Najeriya, ta yarda ba yadda za a yi ta zo ba tare da sun sani ba. A cewar su dama ƙarya take, so take ta je wurin mijinta bara na kira ta. Yauwa ɗan albarka. Wai kai ta ya ka gane ita ce?" Aliyu da ke ƙoƙarin dialing ɗin number ne ya kalli Baffi tare da cewa, "Ina sa number kafin na ƙarasa sawa na ga sunanta ya fito da ƙasar da take." Allah sarki, Allah na gode maka. Dama tunda mai gari ya faɗa min ta yarda Hari ta taimake ka har aurenku, na san kai da ita haɗin Allah ne. Allah ya muku albarka, ya kare ku daga sharrin mahassada wanda za su raba ku, yarana.
Amin Baffi, na gode sosai da addu'arka gare mu. Ashe ma Aishatu ƙanwata ce ban sani ba, mun gode sosai. Ba mu da bakin godiya sai dai Allah ya maka Allah, ba mu da a bakin gode maka sai dai Allah ya biya ka, Baffi. Sosai Baffi ya ji daɗi. Nan Aliyu ya yi dialing number, bugu ɗaya aka ɗaga. Daga ɗayan ɓangaren aka ce, "Assalamu alaikum son, yau wace rana, yaushe rabon da ka kira ni? Tun da ka dawo gida ka ko First Love ɗin ce ta yi laifi ba ta sani ba." Murmushi Aliyu ya yi tare da cewa, "A'a, ba abin da First Love ta yi wa son ɗinta, kawai dai harkoki ne suka sha min kai wallahi, amma tuba nake, ba zan sake ba. To son, so son, ya su Abbi da su Ammi? An yi walima ban samu zuwa ba wallahi, ni ma nan aiki ne suka yi min yawa. Duk lafiya ƙalau suke. Ai ba komai, dama tambayar ki zan yi, yaushe za ki dawo, First Love?" Murmushi ta yi tare da cewa, "Son, ina nan dawowa nan da wata 3 masu zuwa. Lafiya lafiya ƙalau, lafiya ƙalau, Allah ya kai mu. Dan Allah ki dawo, kar ki ƙara, my love, my first love." Ya ƙarasa maganarsa a shagwaɓe. Murmushi ta yi mai sauti ta ce, "To son, insha Allahu zan dawo. Ƙila ma kafin lokacin na dawo. Me ya faru ne yawa, first love?" Ba komai wallahi, kawai dai missing ɗinki na yi. Ka kwantar da hankalinka, ina nan zuwa, first love. Ita ma tana missing ɗinka sosai, har ta ma fi ka. Nan dai suka ɗan taɓa hirar zumunci, daga ƙarshe suka yi sallama. Nan ya faɗa wa Baffi lokacin da za ta dawo. Nan Baffi ya ce, "Allah ya kai mu lafiya." Amin. Dab da za ta dawo zan sa a tafi da ku can in Allah ya kai mu. Cikin murna Baffi ya ce, "Mun gode sosai Aliyu, Allah ya maku albarka." Amin. Suna ƙarasa magana suka isa gidan Inna Wuro. Nan su Inna Wuro suka fito suka ɗunguma zuwa asibiti. Kallon Hari Hajja ta yi tare da cewa, "'Yata, an jima fa za a fara yi miki lesson, don Allah ki shirya, so nake yi ki mai da hankali sosai saboda na sati ɗaya kawai za a miki. Ku tafi da su ummanku Gala London. Ina son kuma ta koya miki abubuwa a can ɗin." To Hajja ta. Sudais da ke shigowa ne ya ce, "Hajjar ki ko tawa?" Hararar Shahara ta yi tare da cewa, "Kin ji Hajja, wai ke ba tawa ba ce, in ji wancan sarkin tsokanar." Ta ƙarasa cike da shagwaɓa. Shafa mata kai Hajja ta yi wanda ya sha gyara kamar na Indiya ta ce, "Rabu da shi ɗiyata, ba shi da aikin yi ne, ai kowa ya san ke ɗin tawa ce, ke ɗin dawa ce, rabu da shashasha." Gwalo Hari ta yi wa Sudais ta ce, "Yauwa Hajja ta, sai ka nemi taka a wani gurin." Yadda take zabga shagwaɓar ya sa shi cewa, "Yi haƙuri ‘'yar Hajja, ni yanzu na koma na Ummi Gala ko Ummi?" "A'a, ni ma ina gurin ɗiyata, ka tafi gurin antinka Indiya, ka tafi wurin antinka ta Indiya ko ka samu muhalli ko ɗiyata." Dariya kowa na gurin yayi. Hari ta rungume Ummi Gala ta ce, "Wallahi kuwa Ummi, au haka za ku yi min? Bara antina ta zo, ita na san ba za ta yi min haka ba." Nan suka ci da hirarsu, suna cikin zaune suna cikin hirarsu wata baiwa ta zo ta sanar masu da zuwan teacher ɗin Hari. Nan ta miƙe ta shiga ɗaki ta sako hijab da niƙab. Tana fitowa Hajja ta kalle ta tare da cewa, "Me kuma na sa niƙab? Wato shi ne ya sa ki kenan?" Wallahi Ummi Gala ce ta ce, "Haba Hajja, ki bar ta kawai ta tafi. Ina bayan ɗana, ta tafi kin ji?" Nan Hari ta tafi ita da Sudes, ko da suka je aka fara koya mata. Sosai ya ga yadda Hari take ganewa. Ya yi mugun mamaki. Suna gamawa suka dawo tare, nan Sudes ya ci gaba da koya mata. Kadimul Shafi'in na zaune shi da babban amininsa Abubakar, aka hasko labarai ɗaya aka hasko labarai. Ɗaga idon da zai yi idonsa ya sauka kan Aliyu wanda saukarsa kenan daga jirgi har zuwa lokacin ya tafi. Kallonsa Abban Ashwari ya yi tare da cewa, "Dama son baya nan ne?" Wani abu Kadimul Ashwari ya yi tare da cewa, "Eh, ya kira ni ya sanar mun lokacin kana bacci ɗazu da safe." Awwo, shi yasa bara na je gurin momin yara na dawo. To sai ka dawo. To. Nan ya tafi ɗaukar waya Kadimul Ashfiri ya yi tare da dialing number. Suna shiga asibiti suka nufi ɗakin da aka kwantar da Hadiri. Suna shiga Aliyu ya gaida Hadiri da ke kwance. Sai dai ido Gagare na ganin Aliyu ya natsu. Murmushi Aliyu ya tare da cewa, "Sannunka." Da sauri Gagare ya ce, "Yauwa mai gida, ya su Hari?" Haɗa rai Aliyu ya tare da cewa, "Me damuwanka da sanin inda take?" Da sauri Gagare ya ce, "Ya haƙuri mai gida." Kallon Inno.
Kallon Inno Aliyu ya yi tare da yin murmushi ya ce, "Ya mai jiki?" Inna ko tun da Aliyu ya ta ji ya mata wani mugun kwarjini, ta ce, "Da sauƙi." Nan Aliyu ya juya ya kalli Dr. Fuad ya ce, "Za a ƙara shiryawa amarya Inna Wuro gida." Karab Inna Wuro ta ce, "Aure aure kika kenan, an gaji da yawon dandin kenan. Waye ya kwasar wa kansa ragowar?" Dariya Inna Wuro ta yi tare da cewa, "Mijinki." Ai bata ƙarasa ba Inna Wuro ta buga wani uban tsalle, ta buga wani uban ashar, ta yi wani tsalle ta isa gaban Inna Wuro ta ce, "Aradu, baki isa ba, ai dama duk munafincin da kika ƙulla mun bai ishe ki ba sai da kika aure mun miji. To yau ko ni ko ke, kai kuma ina nan zuwa kanka." Ta kama Inna Wuro da kokowa. Wata gigitacciyar tsawa Aliyu ya daka mata, wadda har sai da 'yan hanjin cikinta suka kaɗa. Ya ce, "Me hakan? Ai duk abin da kika yi bai ishe ki ba, shine yanzu zaki kama ta da kokowa? To ki yin sai na harbe ki kuma na kashe banza." Ya ƙarasa maganarsa tare da ciro bindigarsa. Ba Inno ba, har Gagare sai da ya tsorata ya ɓuya bayan Mamu, wato mahaifin shi. Nan ya ji wayarsa na ƙara, ciro ta yayi daga aljihunsa, yana dubawa ya ga sunan Kadimul Shafi'ina na yawo akan sikirin ɗin. Kallon Shirem ya tare da mai da kallon su Baffi ya ce, "Baffi, ni zan wuce, sai mun yi waya, za ka ji saƙo." "To Allah ya tsare ku ya kai ku lafiya, muna godiya, a gaida mun da iyata." "Ba komai, za su ji." Nan ya juya da niyyar tafiya, ya kalli Dr. Fuad ya ce, "Ka tafi da su Inna Wuro gida, don na san wannan muguwar matar ina tafiya za ta tada masifa, kai kuma rago ne." Na Hari, ya aka ka iya yarenmu ne? "Dama na fara iyawa, kawai wahala yake bani. Ta can kuwa ga my love shuwa ba dole na yi ba." Ita ma ta yi mamaki. "To na ji ɗin, don ko kamar ka san jiya sai da na sha maƙara har sai da na jiyo ƙanshin lahira." Dariya ya ba Aliyu, nan suka tafi. Har su Inna Wuro suka fita, Inno ta kalli Hajiri ta ce, "Aradu, ko zan rasa zanin ɗaura sai na raba auren nan, ni za a yi wa kishiya da girma na geme geme saboda malam ba ɗan goyo ba ne, duk irin kula da nake bashi bai gani ba, kuma ya rasa wadda zai aura sai babbar maƙiyata wadda na fi tsana." Shiru Hajiri ta yi wadda ke jin jiki. Nan Inno ta inda take shiga ba nan take fita ba, inda ta sha alwashin masu yawa akan Inna Wuro. Suna fita Aliyu ya kira Kadimul Ashfi'ina ya faɗa masa cewa, "Ko me kake ciki ka dawo gida yanzu, ina neman ka." "To Abi." Suna fita ba su zame ko ina ba sai airport. Nan suka shiga gate suka lula sararin samaniya. Saudi Arabia. Suna sauka suka shiga wasu fella-fellan Bugatti suka nufi Riyadh. Suna zuwa suka yi parking, aka buɗe musu mota. Mota ya nufa part ɗin Kadimul Ashfi'ina. A tsaye ya same shi ya kai yana kawowa. Yana shiga ya ce, "Assalamu alaikum Abi, an yini lafiya? Gani." Ba zato ya ji saukar mari. Dafa gurin ya yi a zuciye mai mota ya ce, "Wa alaikum salam. Da ban wuni ba ka ganni, kai wai me yasa baka ji ne? Duk irin abin da aka yi wa ƴar uwata a wannan ƙasa, amma saboda baka jin magana ta ka tafi. To bari ka ji in faɗa maka. In ma bin wannan yarinyar kai, to bari ka ji. Daga yau ba zan ƙara bari ka tafi wata ƙasa ba, bare ba da sani na ba. Kuma ka shirya, gobe za a sa ranka da Ashwariya, tunda na ga abin naka ba na mutunci ba ne." Da sauri Aliyu ya kalli Abbi tare da cewa, "Ka yi haƙuri Abbi, ba fa gurinta na je ba, amma." Mai martaba bai bari ya ƙarasa maganarsa ba ya ce, "Amma ɗin ubanka, na riga da na gama yanke hukunci, ka ɓata min da gani." Jiki a saɓule Aliyu ya fara tafiya inda Kadimul Sharifini kuma ya shiga toilet ya ɗauro alwala ya nufi masallaci. Abban Ashwariya na shiga Momi Ashwari ta gaida shi. Bayan sun gama gaisawa su Ashwariya suka fito. Kallon Abban Ashwariya ta yi tare da cewa, "Kamata ya yi a sa rana kafin mu tafi, tunda yaran nan suna son junansu, ko ya ka gani?" "Haka ne kam, ka bari anjima zan yi wa Kadimul Sharifani maganar yadda za a yi. Yauwa, gwara a yi abin nan a huta." Nan dai suka yi ta maganar su.
Sa Shuwari na fita basu ba zato ba tsammani ta ji an kwarara ƙara tare da cewa, "Yee, my love ɗita, tun ɗazu nake so na fito na ganki, amma Ummi ta kulle ni, har kuka ne. Dan Allah kar ki rabu da ni, zan iya rasa raina." Ya ƙarasa maganarsa da 'yar ƙwalla. Faɗin wannan maganar ce ta jawo hankalin Aliyu da Kadimul Sharifani da iyayen Ashwariya da ma'aikatan masarautar gabaki ɗaya, inda kowa ya ƙaraso gurin. Aliyu ya yi mutuwar tsaye, bai san lokacin da ya saki murmushi ba, ya rungume hannu ya fara kallon drama da ke faruwa. A zuciyarsa ko cewa yake, "Amma na ji daɗi, dama kuwa kun dace da juna. Allah ya sa Kadimul Sharifani ya haɗa ku, a bar ni na huta da my love Shuwa ɗita nima." Lokaci ɗaya mai martaba ya ji wata tsanar Abdallah ta dirma masa, nan ya shiga karanto addu'o'i duk da suka zo bakinsa. Ya ƙarasa gurinsa tare da cewa, "Me nake gani haka? Dama Ashwariya da Abdallah take soyayya amma ba ku faɗa mun ba?" Ashwariya ta taho da niyyar magana, da sauri Abdallah ya karab ya ce, "Eh wallahi Abbi, tunda nake ban taɓa son wata yarinya kamar ta ba, kuma in na rasa ta mutuwa zan yi. Wallahi Abbi, a taimaka min, ina son ta sosai." Ya ƙarasa maganarsa tare da share 'yar ƙwallo da ta taho masa. Wata uwar harara Ashwariya ta warga ma Abdallah tare da cewa, "Wallahi Abbi, ƙarya yake mun, ni ba son shi nake ba, ya har da nake so." Sauran kallon inda Aliyu gadanga kusan yaƙi Abbi yayi tare da cewa, "Zo nan." Cikin tafiyarsa mai nuna cikakken jarumi ne ya ƙarasa har gaban Kadimul Sharifaini tare da cewa, "Ga ni Abbi." "Da kai kuke soyayya ko da Abdallah?" Murmushin gefen baki Aliyu yayi wanda ya ƙara bayyanar da sihirtaccen kyawun shi. Ya kai kallonsa ga Ashwariya wadda kafe shi da idanuwa don jin me zai faɗa. Taɓa baki yayi sannan ya maida sexy eyes ɗinsa kan Kadimul Sharifani ya ce, "Dama faɗa maka ne ban yi ba Abbi, ban faɗa maka ne ban yi ba Abbi. Dama sun daɗe suna soyayya da Abdallah. Na san ko na faɗa ba za ka yadda ba, shi yasa na yi shiru da bakina. Wata rana ka gani da idanuwanka ko Abdallah?" Cike da zumuɗi Abdallah ya ce, "Sosai ma, sosai ma babban yaya, wallahi mun daɗe." Cike da masifa Ummi ta ce, "Ƙarya ne Kadimul Sharifani, waccan munafukar ce ta yi surkullen da ɗana ya ce yana son ta, wannan tambaɗaɗɗen ɗiyar. Don haka ba zan yadda ɗana ya auri wata Ashwariya ba, ragowar maza." To masu sauraron mu duka, ina ga anan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kan za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni 'yar Hanifa nake cewa mun lafiya.